Akbar. Wannan ita ce ranar Hajjul Akbar, ranar hajji mafi girma, kuma har wa yau ita ce ranar Idi, ranar yanka, domin a wannan rana ne mahajjata gaba ɗaya suke gabatar da manya-manyan ibadu na ibadar hajji, na aikin hajji. A wannan rana ce mahajjata suke wato ainihin misali tahowa su dawo daga Muzdalifa, su iso Mina, su yi jifan shaidan, su wuce, su yi ɗawafi, su yi sa'ayi. A wannan rana ce suke yanka dabbobinsu na hadaya. A wannan rana ce suke aske kanunsu. Don haka wannan rana ce da ake gabatar da manya-manyan ayyuka na hajji. Har wayo ita ce ranar Idi, domin a wannan rana ce bayin Allah gaba ɗaya a duniya musulmi muke yankan dabbobin layya. Babu wani aiki a wannan rana da ɗan adam zai aikata wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so fiye da zubar da jini, wato shine yayi yankan layya. Lallai kowane silin gashi na dabbar da aka yanka, in mutum ya yi layya, dabbar da iyanka, kowane silin gashi a jikin wannan dabba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai rubuta masa lada a kai. Wannan layya sunna ce ta babanmu Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma sunna ce ta annabinmu manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lallai sunna ce mai ƙarfi wanda wato misali an ƙi, makruhi ne ga wanda duk Allah ya ba shi ikon yin layya amma ya ƙi yin layyar. Duk wanda yake da ikon layya, lallai ya yi ƙoƙari ya yi layyar. Kuma wato ainihin misali yanka layya, yanka dabba ta layya ya fi, ba za a kwatanta ba da mutum ya ba da sadakar gwargwadon ƙimar kuɗin layyar. Kamar a ce misali rago ya kama 200,000, ya ce to shi zai ba da 200,000 sadaka. A'a, ya yanka ragon ya fi akan ya ɗauki kuɗin ƙimar ragon ya bayar sadaka, saboda raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah sallallahu yanka yayi. Don haka in aka yi yankan an raya sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so, kamar yadda muka karanta hadisi ɗazun nan. Don haka ya ku bayin Allah, wanda duk Allah ya bashi iko ya yi ƙoƙari ya yanka abin da Allah ya hore masa. Wanda Allah bai bashi iko ba, kada ya je ya ci bashi akan cewa dole sai ya yi layya. Ba a lizimta mu mutum cin bashi ba. Wanda duk ya yi yanka ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ba shi da abin yanka ya kwantar da hankalinsa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi layya ma kansa da iyalan gidansa da ahalinsa baki ɗaya, sannan kuma ya yi layya ga dukkan al'ummarsa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana layya. Duk wanda bai da ikon yin layya ya kwantar da hankalinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa layya. Allah ya sa mu dace. Wanda duk yake da niyyar zai layya ma iyayensa, to yayi ƙoƙari kada ya hana kansa da iyalansa ladan layyan, domin akwai waɗanda suke kuskure, suna da damar yin layyan, kawai rago ɗaya suke da damar yi, sai su ce za su yi ma iyayensu, ba su yi ma kansu ba. A'a, ka shigar ka yi wato misali ma kanka da iyayenka da ahalin gidanka. Falalar Allah yalwatacciya ce, in kai da wannan niyyar duk gaba ɗayansu har da iyayen naka ladan zai game da su. Don haka kada ka kuntata abin da yake mai faɗi ne, falalar Allah tana da yalwa. Allah ya sa mu dace. Bayin Allah, dukkan mu shaida ne akan irin yanayi na wahala, yanayi mai tsanani Yanayi mai firgitarwa a wannan da muke rayuwa a cikin wannan ƙasa tamu, yanayi mai ban tsoro dangane da abin da hali na tsaro, yanayi mai ban tsoro dangane da halin rayuwa ta yau da gobe, yanayi mai ban tsoro halin da al'umma ta samu kanta a ciki, hatta wato yanayi na siyasa akwai ban tsoro a ciki, tunda wato misali ya zama na siyasar son zuciya ne kawai da son kai da zalunci suke ma siyasar jagoranci. Don haka duk wanda ya lura da yadda al'umman nan tamu take gudana, yanayin da muke ciki, dukkan munanan yanayi na rayuwa da muke ciki, har kullum babu abin da ke ƙaruwa in banda wato misali ƙara taɓarɓarewar yanayin rayuwarmu. In harkar tsaro ne, za ka ga babu abin da ke ƙaruwa in banda ƙarin taɓarɓarewar tsaro. In hali na yau da gobe ne na abin da za a ci, babu abin da ke ƙaruwa a cikin al'umma in banda yunwa. In hali ne na wato rayuwar zamantakewa, babu abin da ke ƙaruwa in banda son kai da mugunta da ƙeta da neman hana ma wani ɗan uwanka shi ya samu kai ka samu kawai. Sannan ga yaɗuwar fajirci, nau'o'in fajirci a al'umma. Waɗannan al'amura waɗanda suke munana, duk wanda ya yi nazari akan game da menene ya sabbaba wannan sababi na farko dai, kamar yadda shike babu wanda zai yi inkari, shine bijire ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Bijire ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan shine sababi na farko. Daga cikin sabubba waɗanda dole a ambace su shine sababi na gushewar adalci a cikin al'umma, wanda ake ce ma al'adalatul ijtima'iyya, adalci a rayuwar al'umma. Gushewar adalci a wannan al'umma tamu da kuma nannaguwar zalunci, ƙaruwar zalunci da ginuwar zalunci da haɓakar zalunci a wannan al'umma tamu na daga cikin manyan musabbabin abin da suka aukar da al'umma cikin wannan yanayi da muke ciki. In muka yi maganar adalci ta rayuwar al'umma, al'adalatul ijtima'iyya, social justice, wannan abu ne wanda ike da harshe biyu ko ike da fuka-fukai guda biyu muhimmai. Waɗannan fuka-fukai guda biyu na adalci muhimmai shine fuffuke na farko, fuffuken wato ainihin misali yaɗuwar dukiya da zagayawar dukiya cikin al'umma, wato ta hanyar adalci, da zagayawar damammaki a cikin al'umma ta hanyar adalci, shine ake kira equitable distribution of wealth and opportunities. Kowane ɗan ƙasa ya zama yana da dama cikakkiya ta samun dukiyar ƙasa, dukiyar da Allah ya hore ma ƙasa. Kowane mutum a cikin al'umma, talaka ne ko mawadaci ko mai iko, mawadaci ne ko matalauci, ya zamana wato akwai iko na yadda za a samu raba dukiyar ƙasa ta hanyar adalci, sannan kuma damammaki na rayuwa su zama su ma sun yaɗu a cikin al'umma cikin siga ta adalci, wato opportunities, damammakin rayuwa, ya zama na kowane ɗa da za a haifa a al'umma yana da cikakkiyar dama ta samun ilimi mai inganci, ba sai yara waɗanda suke shafaffu da mai ba. Ya zama kowane ɗan ƙasa yana da cikakkiyar dama ta samun ruwan sha mai kyau, mai tsafta. Kowane ɗan ƙasa ya zama yana da cikakkiyar dama ta samun kula dangane da kiwon lafiya. Kowane ɗan ƙasa ya zama yana da cikakkiyar dama ta samun wato ainihin misali harkokin kasuwanci da walwala ta tijara da fatauci ba tare da wani tarnaƙi ba. Wannan wato fuska ta farko kenan, ko fuffuke na farko kenan na adalci, wanda shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ishara zuwa gare shi A cikin Suratul Hashir, inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa: ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili kay la yakuna dulatun bainal aghniya'i minkum. Kada dukiya ta zanta ta kaita, a tabbatar dukiya tana kewayawa cikin al'umma cikin tsari na adalci. Dukiya ta zan tana kewayawa cikin al'umma cikin tsari na tausayi da nasiha da jin kan juna da kyautatawa juna, amma kada dukiya ta zanta tattara a hannun 'yan tsiraru a cikin ƙasa kawai. Wannan ita ce fuska ta farko ta adalci. Sannan fuska ta biyu ta adalci ita ce fuska ta ƙarfin doka, ƙarfin doka da hukunci da kuma daidaiton kowa a gaban hukunci. Shine ake kira supremacy of the rule of law da kuma equality before the law. Wato doka ta zan tana aiki a kan kowa, babu waɗanda suke shafaffu da mai, babu waɗanda suke ake kira sacred cows, waɗanda suke su ba sa taɓuwa a cikin al'umma, doka ba ta iko a kansu. Sannan kuma ya zan babu daidaito tsakanin al'umma a gaban hukunci. Ya zamana wanda ike da ikon mulki ko wanda ike da wadata zai shi kadai zai iya sayan adalci idan adalcin ike saya. Sannan kuma matalauci ya zamana babu yanda zai yi sai dai ya dafa hannunsa a kai ya kuka, domin babu yadda za a yi haƙƙinsa ya tabbata. To wannan ita ce fuska ta biyu ta adalci. Bayin Allah, dukkanku shaidu ne akan cewa waɗannan fuskoki guda biyu na adalci mun rasa su a wannan ƙasa tamu. Sun gushe. Wannan fuskoki guda biyu na adalci sun gushe a wannan ƙasa tamu. Mutane suna bincike, menene yasa laifuffuka suke ta haɓaka kullum? Menene yasa laifuffuka kullum ci gaba suke? Suna nema su buwayi al'umma. Ba komai ne yasa laifuffuka suke ƙaruwa a cikin al'umma ba sai ƙaruwar zalunci. Gwargwadon yanda zalunci ya ƙaru, gwargwadon yanda wato laifuffuka za su ƙaru a cikin al'umma. Ya jama'a, ko har yanzu ba mu gane ba ne? Har yanzu ba mu gane ba ne? Ƙaruwar zalunci a al'umma shi yake haɓaka ayyukan laifuffuka. Lokacin da ake satar dukiyar ƙasa a single digit, ka ji an saci wato ainihin misali ₦5, ko an saci ₦7, ko an saci ₦9, babu laifuffukan masu sauƙi ne a cikin al'umma. Sai satar ta haɓaka, sai ta kai ana satar two digits, ya saci ₦15, ko ya saci ₦54, ko ₦73. Sannan laifukan su ma suna ƙaruwa a cikin al'umma, har aka zo ana sata in triple digit, ya saci 300 ko 350 ko 950 ko 770, triple digit. Sai ta ƙara ƙaruwa, ta koma ana sata in quadruple digit, gida huɗu, 1,000 ko 4,000 ko 5,000 ko 7,000. Sata dai ta dukiyar al'umma, kamar yadda muka sani, haɓaka take yi, har ta zo ana sata in millions, wato ana satar miliyoyi, har ta zo ana yanzu ana magana ce ta satar biliyoyi. Mutum ɗaya a cikin al'umma, mutum ɗaya a cikin al'umma sai ya sace makomar al'umma. Me kake sace makomar al'umma? Ka sace dukiyar da za a ilmantar da bayin 'ya'yan al'umma, ka sace wato kiwon lafiyarsu, ka sace aikin gonansu da za a samar da abinci a wadatar da ƙasa da abinci. Ka sace makomar al'umma baki ɗaya. Sata tana gudana in billions, har ta kai ga yanzu satar dukiyar al'umma a jama'ance bai cika damunmu ba. Don yanzu an ce wani ma'aikaci ya saci 50,000, ko ma a ce ya saci miliyan 50, Ba labari ne da zai firgitar da mutane ba, domin magana ce ake ta sata in billions. Mutum ɗaya ya saci biliyan sama da 100, mutum ɗaya. Wannan ya wuce zalunci, ya kai mugunta da ƙeta. Kuma muna ganin alamar haka lokacin da aka ce an yi canjin kuɗin nan, mun ga yadda waɗannan da suke satar dukiyar al'umma aka rinka nuno irin nerorin da suka taskace har sun fara rididdigewa. Wannan wata irin mugunta ce a cikin al'umma, wata irin ƙeta ce a cikin al'umma wannan. To shi yasa laifuffukan suke ta girma. Tun ana tsare 'yan waɗanda suke zuwa cin kasuwan ƙauye, 'yan ƙato da gora suna yi musu kwanta-kwanta, suna ƙwace ɗan abin da suka yi na ciniki, har ta kai ga aka zo yanzu ba dukiya ake sata ba, yo sata ta kai in billions. Don me yasa ɗan adam ya zama shine commodity na sata? Ɗan adam ya zama shine commodity na sata. Kuma don me yasa laifuka ba za su ƙaru ba bayan kun sace dukiyar da za a ilmantar da 'ya'yan bayin Allah, 'ya'yan bayin Allah da za a ilmantar da su, dukiyar da za a ilmantar da su an gama sacewa? Shekaru 40 zuwa 50 da suka gabata, kowa ya sani, ko a ƙauyen ƙayau yaro yake makarantar firamare zai iya cin jarabawa, domin an kai masa ƙwararrun malamai, an kai masa kayan aiki na karatu. Don haka da yawa ma daga cikin waɗanda suke satar dukiyar al'umma daga ƙauye suka yi karatu, suka ci jarabawa, yanzu su suke sace dukiyar al'umma, suke sace makomar al'umma. Kuna ganin laifi, wai har yanzu ba mu gane ba ne hankalinmu ina ya tafi? Waɗannan waɗanda muka jahiltar da su, muka tattare dukiya, dukiyar ba ta saukowa ƙasa. Lokacin da dukiyar take saukowa ƙasa, ko a ƙauye ka je dispensary za ka samu magani. Lokacin da dukiyar take saukowa ƙasa, ko a ƙauye in ka je za ka samu ingantacciyar makaranta, ana karatu mai inganci. Lokacin dukiyar tana saukowa ƙasa, yanzu sun tattare dukiyar, billions na wurinsu, babu abin da yake saukowa ƙasa. Idan ka je makarantu na 'ya'yan talakawa, ko a cikin birni ne, sai ka yi kuka saboda yanayin da za ka ga wa'annan yara suke ciki. Menene laifinsu? Laifinsu shine iyayensu talakawa ne, waɗansu azzalumai sun tattare dukiyar al'umma. Idan ana laliban abin da ikawo ƙarin tashin hankali, wannan zalunci shi yake kawo ƙarin tashin hankali. Har yanzu ba mu gane ba ne, waɗannan yaran da muka bar su cikin duhun zalunci su suka hana mu tafiya a mota daga Kano zuwa Abuja, su suka hana mu tafiya a mota daga Kaduna zuwa Abuja, sai mu hau jirgin sama. Wannan guduwa ce da ba a tsira, guduwa ce da ba a tsira. Me ya kawo haka? Yara suna ta haɓaka cikin wato ainihin misali laifuffuka, ba a ilmantar da su ba, an tattare dukiya. Wannan rashin adalci fuska ta farko kenan. Rashin adalci fuska ta biyu shine wato rushewar shari'a da hukunci a cikin ƙasa, rashin supremacy of the rule of law, ƙarfin doka, ya zan doka tana hawa kan kowa, hukunci yana hawa kan kowa. Wannan kuma shine abinda daula take tabbatuwa da shi. Duk daular da ta rasa wannan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a hadisin al-Makhzumiyya, yayin da aka kawo ƙaran al-Makhzumiyya za a yanke mata hukuncin sata saboda ta fito daga ƙabilar Banu Makhzum, ƙabila ce ta Qurayshawa mai daraja, wanda kusan zaka ce daga Banu Hashim sai su a daraja. Don haka 'yan ƙabilanta suka ga cewa zai zama tozartuwa ga ƙabilarsu a ce 'yar ƙabilarsu ce aka yanke mata hannu saboda sata. Don haka suka je neman ceto wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Usamatu bin Zaid, wanda ake masa laƙabi da hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Ibnu hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Usamatu bin Zaid ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Don neman ma al-Makhzumiyya ceto. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran shi ya ɓaci, fuskarsa ta canja, duk yadda yake son Usama bin Zaid, ya ce: "Atashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu Usama ka zo kana neman ceto akan a kawar da haddi, akan a aje haddi daga haddodin Allah?" Wallazi nafsi biyadihi, ya ce kafin nan, ya ce babu abin da ya halakar da waɗanda suka gabace ku face cewa idan babba a cikinsu ya yi laifi ba za a yi masa hukunci ba, amma idan mai rauni ya yi laifi sai a yanke masa hukunci. Na yi memba na Presidential Prerogative of Mercy. Ba kurkukun da ban zaga ba a ƙasar nan, dukkan sassan ƙasar nan na zaga kurkuku. Na ga inda mutane akan 5,000 an yanke musu hukunci. Na ga waɗanda aka yanke musu hukunci saboda sun saci ɗan ‘yar akuya. Na ga wanda aka yanke musu hukunci saboda wato saɓanin bashi da bai wuce 5,000 ko 3,000 ba, suna nan a prison, amma ga mutane nan sun saci biliyoyi suna yawon su a cikin ƙasa. Yaushe ƙasa za ta zauna lafiya? Waɗannan mutanen da suka sace dukiyar al'umma har wa yau su ne suke da kuɗin da suke zuwa su sayi hukunci, a yi musu hukunci yadda suke so. Ko kwanan nan mun ga wasu manyan hamshakai waɗanda aka kai su ƙara, hukumar yaƙi da ta'annati na tattalin arziki ta kai su ƙara, amma sun je kotu sun yi amfani da damarsu, kotu ta ba da oda cewa kada a ci gaba da yin shari'a a kansu. Wannan fa shine abin da ke faruwa a ƙasarmu. Yaya ƙasa za ta zauna lafiya? Babu yadda ƙasa za ta zauna lafiya matuƙar babu daidaito a cikin hukunci. Wannan shine yanayin da Sheikh Usman Dan Fodiyo ya zo ya samu wato daulolin ƙasar Hausa a ciki, kamar yadda ya bayani a cikin littafinsa Al-Masailul Muhimma da kuma Kitabul Farq. Yace daga cikin irin salo na shugabancinsu shine idan shari'a ta haɗa ka da wani, ya zama ya riga ya ka zuwa wajen alƙali, ya je ya ba masu shugaba ko alƙali dukiya, maɗuɗin dukiya, to komi gaskiyarka ba za ka taɓa samun gaskiyarka ba, komi bayyana haƙƙinka ba za a taɓa tabbatar maka da haƙƙinka ba. Ya jama'a, matuƙar ba a dawo da adalci cikin ƙasar nan ba, ba za mu daina ganin haɓakuwar wato laifi ba. Ni ba fatan sharri nake mana ba, gargaɗi nake mana. Inni lakum nasihun amin, inni lakum nasihun amin, inni lakum nasihun amin. Matuƙar ba a dawo da adalci ta yadda dukiyar ƙasa za ta rinka kewayawa tsakanin 'yan ƙasa ba, wasu 'yan tsiraru za su sace dukiyar al'umma, su hana miliyoyin ƙasa, su sace makomar al'umma, ba za a taɓa samun zaman lafiya ba matuƙar babu daidaito a hukunci. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa cewa al'umman da suka gabata abin da ya halakar da su kenan. Sai ya ce, na rantse da wanda raina ke hannunsa, law anna Fatimata bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam saraqat laqata'tu yadaha. Idan Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sai sata, wallahi sai na yanke hannunta. Wajibi ne a samu daidaito a hukunci. Wannan kuma shine abin da malamai magabata da yawa, tun daga kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh Usman Dan Fodio ma ya yi irin wannan bayani cewa Allah yana iya kare daular kafirci da take gudana akan adalci, amma Allah yana halakar da daula ta musulmi da take gudana akan zalunci. Daula ta kafirci amma tana adalci, Allah zai barta, amma daula ta musulmi da take gudana akan zalunci, Allah zai halakar da ita. Allah ya kiyaye. Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, la na'budu illa iyyah, mukhlisina lahu ad-din, walau kariha al-kafirun. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الغلا والبلا والوبا والزنا والزلازل والفتن عن بلدنا هذا وعن سائر بلاد المسلمين أجمعين يا من هو على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم على الإيمان الكامل والكتاب والسنة جمعاء توفنا وأنت راض عنا يا كريم. اللهم انصر كتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا رب العالمين. اللهم يسر لنا أمورنا واستر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.